Ba na son shi, ya shigo rayuwata ne da wata manufa ta daban. Ni kuma zan hukunta shi fiye da abin da kike tsammani. Abin da nake so da ke, ina so kawai ki zuba ido ki ga kyakkyawan matakin da zan ɗauka. Ina mai tabbatar miki da za ki sha mamaki matuƙa.
Habiba, kwana 3. Kwana 3 rak na baki ki rabu da shi. Wannan ita ce ƙarshen magana ta.
Ɗan soyayya garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta kashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
A'a.
Mama.
Ina kuma za a je?
Wallahi mama, zan ɗan je anguwa ne.
Ita kuma unguwar ba ta da suna.
Mama kenan. Kina da saƙo?
Na dai gane. Gurin surukata za ka je.
Mama kenan, ashe dai kin gane.
To kai banda abinka, to wani hali ne wanda ɗa zai shiga uwa kuma za ta ce wai bata sani ba?
Gaskiya ne mama, musamman ma da kika kasance uwa ta gari.
Alhamdulillahi, abin da nake so da kai, ka zama duk inda kake ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Idan za ka yi soyayya, ka yi ta sauwa-sauwa. Idan za ka ƙi mutum, ka ƙi shi sauwa-sauwa, saboda wata rana komai zai iya kasancewa.
Insha Allahu mama, na gode da nasihar da kika min, kuma insha Allahu zan yi aiki da ita.
To Allah yi wa rayuwanka albarka, sai ka damu.
To Allah ya sa an ji faɗan da mama ta yi. Dan kar ka je ka ja mana jangongon irin na kwanaki.
To ko dai bayan nasihar da mama ta min, ke ma in zo in zauna ki yi min taki. Ka ji wannan yarinyar fa, ki kiyaye ni fa. Mama, sai na dawo.
To Allah ya kiyaye hanya. To za ki yi shara? To shikenan, bari in je ciki ni kuma in yi wanke-wanke ko? Tunda kin karɓi shara.
Ashanti, barka da shigowa.
Kai ne?
Kwarai kuwa ni ne.
Kamar ban tabbatar ba.
Ko za ki mare ni ki tabbatar da cewa ni ne?
Ban taɓa aikata hakan ma kowa ba, bare kai. Ai sai a rataya ni.
Waye isa?
Kai ne mana.
Kin san me ya faru? Na yi wa zuciyata alƙawarin da ke za ta fara karo, sai yasa ne sammako a cikin makaranta. Yau gani a tare da ke.
In dai soyayya ce, kai ne number one.
In dai ƙauna ce, ke ce number two.
Ba iya burge ni kaɗai kake ba. Son ka nake mara misaltuwa.
Ƙaunar ki nake har jiki da jijiyoyi duka sun amsa.
In baka ne?
Na karɓa, ko da ban sani ba na san ba za ki cutar da ni ba.
Gaskiya ka faɗa, zan ƙarasa aji.
Ki tafi da ni mana.
A koda yaushe kana raye ne a cikin zuciyata, ko kana tantama ne?
A'a, ba ina tantama ba ne. Da ina tantama ne da baki ganni a tare da ke ba.
In gode ma?
Kuka kike so ne maki domin in tabbatar maki da cewa na ji daɗi?
Wane ne kai?
Baƙi kuma Bahaushe. Mai yawaita aikata kurakurai da zunubai, mai neman yafiya ga Ubangijinsa.
Kai ɗan baiwa ne.
Yasa na zaɓi 'yar baiwa domin alaƙar mu tafi ginuwa.
Me kake so?
Da na roƙi Allah sai ya bani ke. Da na ƙara gode masa kuwa sai ya ƙara kusanta kyakkyawar alaƙa ta da ni da ke.
Zan tafi. Ba wai don na gaji da kallon fuskar ka ba, ko na gaji da jin wannan zazzaƙin muryar taka ba.
A tare za mu rayu, mu tsufa tare kuma sannan mu mutu tare.
Don Allah.
Me kike so ki faɗa? In dai wannan magana ce ta jiya, kada ki ɓata yawun bakin ki.
Ban isa ba ne?
Idan ana batun isa, kowa ja da baya yake, domin ke kaɗai ce kika isa. Kada ki hana ni hukunci Ashanti akan wanda ya cancanta da hukunci. Duk wanda ya taɓa ki, bai kamata dariya ta tabbata a fuskarsa ba.
Na gode.
Me yasa?
Ƙauna.
Tashi ki je aji, kada ki makara.
Ku soya mana dankali mu karya don iskanci kuka ce sai awara.
Wato ai lokaci ya ƙure.
Oh, ita awaran ba ta fi ɓata lokaci ba? A'a. To ya yi muku kyau. Kuma fa ina son awara fa.
Ai ta yi daɗi sosai.
Umma, na fito zan wuce makaranta.
To Sumayya, a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin.
Zo nan Sumayya.
Umma.
Me ke faruwa tsakaninki da 'yar uwarki? Na ga ko gaisawa ba ku yi ba.
Ta ce miki wani abu ne?
A'a, Sumayya. A matsayina na uwa, ai ba sai ta ce mu wani abu zan fahimci cewa akwai damuwa a tsakaninku ba.
Babu, amma dai ga ta nan sai ki tambaye ta.
To shi kenan, Allah ya kyauta.
A dawo lafiya.
Sai kin dawo. Habiba.
Na Umma.
Ki faɗa min gaskiya.
To Umma.
Me tsakaninki da 'yar uwarki?
Wallahi Umma, ni dai ban sani ba, ita ce take damun kanta a banza a wofi.
A'a Habiba. Ruwa fa baya tsami banza. A matsayina na mahaifiyarku, ya kamata in san menene yake ƙoƙarin haɗa ki tsakaninki da 'yar uwarki.
Umma, ita ce kawai take damun kanta. Tana tunanin wai soyayya ce tsakanina da saurayinta na baya.
Ni fa bana son wani abu ya shiga tsakaninku na saɓani.
Insha Allah Umma, ba abin da zai faru.
Ina fatan haka, domin kin san fa yanzu idon duniya tana a kanku ne. Motsi kaɗan kuka yi, duniya za ta yi muku dariya.
Ba abin da zai faru ma Umma, insha Allah.
Allah ya yarda, Allah ya muku albarka.
Amin amin Umma.
To ki ci awarar da kuka ƙaƙaba mana. Kin kasa yin abin kari sai awara. A ce wai ma bawa da awara zai karya da safe. Wallahi yara yanzu akwai ƙiuyan tsiya.
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa.
Barkanki dai Gimbiya.
Yawwa mara zuciya.
Na ji daɗin hakan.
Wai ka sau nawa zan yi maka wani kar ka ƙara zuwa mana nan ƙofar gidan?
So babu adadi.
Kenan ba za ka ji gargaɗin da na yi maka ba kenan.
Ai da gargaɗi yana tasiri a gare ni, to da tuntuni ya raba tsakanina da ke. Sai dai ina so ki sani, ba zan iya ba, ba zan iya raba kaina da ke ba.
Kana so ka tabbatar min da cewa babu zuciya a ƙirjinka kenan?
Ko da akwai, ba ta da amfani, amma zan iya kiranta da mai amfani tunda a nan ne nake aje soyayyarki.
To zan wulaƙanta ka.
Zan karɓi hakan, sannan ba zan sake kallon ki da aibu ba.
Na yi fatan a ce na shahara a rashin mutunci, da na wulaƙanta ka na bar maka taban da ko mai suna na ka ji ko ka gani da za ka guje ta gudu na har abada.
Na yi fatan samun tsawon rai domin na kasance a cikin bautawa soyayyarki na har abada. Wallahi da gaske nake, ina son ki.
Na tsare ka.
Ni kuma zan so wata rana ki bani zuciyarki.
Idan haka ya kasance, ka la'ance ni sannan ka la'anci duk wanda yake da alaƙa tare da ni.
Wannan horo ne mai tsanani, ba zan iya ba.
Ka koya, domin ko wannan shine horon da ya fi dacewa da kai.
Habiba, ki yi haƙuri, kuskure a cikin soyayya sunnar ƙauna ce. Ki karɓi wannan a matsayin kuskure na.
Amma ina zuwa, jira ni.
Ok.
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa.
Wannan shine sakamakon hukuncin abin da zaka ci gaba da girba daga wajena.
Ina son ki.
Ka ce me?
Kalmar ina son ki ba wai tana nufin ina son ki kawai ba. Tana nufin zan jure duk wani ƙalubale da zai fito daga gare ki. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya kuma ita ce gaskiyar ƙauna. A kowace duniya da furuci ɗaya ake iya furta kalmar so.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka. Soyayya ga ɗan soyayya, garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta ƙashina, so ƙauna.
Ƙawata, ya na ga damuwa a fuskar ki, me ke damun ki ne yau?
Dole ki ganni a wani yanayi Ashanti, ina cikin gagarumin damuwa.
Damuwa kuma? Wani matsala ne zai sa ki a hakan har ki shiga gagarumin damuwa?
Zuciyata tana ƙuntata a kansa, na rasa dalili. A da na ɗauka kishi ne ko in ce baƙin ciki ne. Abin da ka bari a baya ya koma ga waninka? Sai daga bisani na fahimci cewa idona ya rufe, zuciyata ta yi karo da dutse.
Ban gane inda kika dosa ba. Don Allah ki fahimtar da ni ko zan iya baki shawara a kai.
Ina mai takaicin sanar da ke cewa na sake komawa da son ɗan soyayya.
Me?
Wannan shine damuwar da kike karanto ta a fuska na. Labarin ba iya na fuska ba ne, har da zuciya. Na kasa raba kaina da wannan takaici. Na rasa yadda zan yi.
Yau na tabbatar baki da hankali, Sumayya. Baki san me kike yi ba.
Ni ma ban sani ba, amma ki kira ni da kalan kowane suna, zan amsa. Kafin na zo gare ki, sai da na tabbatar ma da kaina cewa ban da hankali. Amma ya zan yi?
Ya za ki yi kuwa? Mutumin da kika wulaƙanta a baya, kika tozartar da shi, yanzu kuma ki dawo, ki ce kina jin wani abu a zuciyarki a kansa?
Na shiga uku. Ki taimaka min. Na san ke kaɗai ce za ki fahimci ciwon da nake ji a cikin raina, sannan kuma za ki bani shawara.
Kar ki sake soyayya ta ja ki a ƙasa. Sheɗanin da ke zuciyarki, ki maza ki kore shi, saboda me ba zai miki amfani ba. Ki bar wannan soyayya a cikin zuciyarki, domin fito da ita ga idon duniya wallahi abin kunya ne gare ki.
Ba zan iya haka ba. Ba zan iya haƙuri da shi ba, don ina son shi. Me kika gani a fuska na?
Hawaye na gani yana ƙoƙarin zubowa.
Burinki kenan? Ki ci gaba da ganin hawaye na zuba a idona, Ashanti?
Ta yaya zan yi farin ciki da zubar hawayenki, Sumayya?
In dai ba farin ciki kike da hakan ba, to ina so ki bani shawara. Na gaji da abin da nake ji a kan shi. Ina so in mallake shi a cikin kwana 3. Na gaji.
Kai, wai ina.
Yau zan kawo ƙarshen iskancinka da jiji da kan da kake a cikin makarantar nan. Tunda baka da mutunci, ka taɓa mu, dole za ka yi ba mu aya zakinta.
Ni kake gaya ma wannan magana?
Na gaya ma.
Hello? Ina nan bayan cafeteria. Ku zo yanzu, ina jiran ku. Eh, ku zo yanzu. In ka ce kai dan halak ne, ka jira yara na su.
Albishirinku mutanen ƙasar Nijar, nesa ta go kusa, ina masu buƙatar kayan gyaran jiki kamar mayamayai, sabaya da sauran duk wani nau'in kayan gyaran jiki. Ku tuntuɓi Aisha Mayaƙi a shagonta da ke Nijar a Birnin Konni. Masu buƙata su neme mu a wannan lambar wayan domin sayan ɗaiɗai ko sari. Kuma duk inda kake za ka iya siya a aika maka kayanka a duk inda kake a faɗin duniya.